بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطاهرين. نعم، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa wannan taro taro ne na zikira na waƙi'ar 19 April. Kuma ita wannan waƙi'a an yi program jiya, kuma yau aka ɗora a kan na jiya ɗin. Kuma maudu'in da aka bani shine cewa magana kan musabbabi, sabab, mi ya jawo, menene ya haifar, mi ya sa aka yi waƙi'an 19 April. To alhamdulillah, ga wanda Allah ya sa suka halarci program ɗin jiya sun ji wannan magana daga Profesa Abdullahi da wanda ya ɗan yi kammalawa bayan ya gama jawabi, Dr. Jamilu Kankiya. To alhamdulillahi, abin da ya sabbaba ita wannan waƙi'a ta 19 April abubuwa ne guda uku. Na ɗaya na zahiri, na biyu na baɗini, na baɗinin ya haɗa a da ba. Na ɗayan shine akwai wata jarida Loli a shekarar 1990 watan Disamba ta yi rubutu ta ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yi wulaƙanci ga sha'air na addinin musulunci, ta kuma yi cin mutunci ga musulmi. Abinda jarida ta rubuta ta Loli shine akwai wani mutum ya zo daga Makka, sai ya samu wani alhaji a gidansa, yake ce mashi mutumin ya zo da littafi wanda a cikin jaride ake nuna littafin Alkur'ani ne da casbaha a hannun shi, kuma mutumin Balarabe ne. Sai ke ce ma alhajin cewa shi ɗan saƙo ne daga Makka wanda ke alamta shi yana nufin wannan mutumin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ya ce sai yake ce ma ɗiyarsa, abinda ita Loli ta rubuta kenan. Bayan sun yi haka da alhajin, sai yake gaya ma ɗiyar alhajin cewa Allah ne ya aiko shi ya yi fasikanci da ita. Yayin da yake gudanar da wannan ɓanna tashi, sai alhajin ya kama shi. Da ya kama shi, sai yake ce mashi to ya sani fa shi ɗan saƙon Allah ne daga Makka.
Assalamu alaikum. Da Allah, da Allah ‘yan uwa, da an rage wannan surutai ɗin. Jawabin da malam yake
Nan ta gwamnatin tarayya ce. Sai ya kasance hankalin 'yan uwa almajiran Malam Ibrahim Zakzaky ya tashi sosai. Suka dinga rubuce-rubuce a makarantu. A lokacin ma a abin da ke akwai ana activities ne na makarantu a ƙarƙashin MSS. Saboda haka aka yi ta rubuce-rubuce, aka yi ta a bangaye ne, a kwali ne, a wasiƙu ne, ya kai kai hatta duk wani wanda ke faɗa a ji a ƙasar nan sai da aka rubuta mashi takarda da koke akan wannan cin mutunci da aka yi ma Annabin rahama da iyalansa, don ita wannan matar suna ƙoƙarin su nuna Hadija ce. Saboda haka sai kasance a duk da ko kuma shugabanni a lokacin akwai musulmi irin su sarkin musulmi da sarakunan gargajiya da manyan masu kuɗi da masu ofis ofis musulmi, don an aika masu wannan sako ga haɗarin da ake fuskanta, gani da kuma zaton cewa za su ɗauki mataki, ko da kawai su ɗauki matakin kai wannan jarida ƙara ne a kotu. A haka kuma duk manyan mutanen da ke ƙasan nan, duk da kasantuwarsu musulmi, ba su iya ayyana komai ba. Bayan wannan da ɗan lokaci sai ga wata jarida Punch Times, ita ma sai ta rubutu, wani waishi Orlando ya yi rubutu shi ma irin wannan na cin mutuncin Annabi da wulaƙanci ga Annabi, ga wulaƙanci da addinin musulunci, cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam Ya yi ma'amala da wata mata, abinda ake kira dadaro, ya yi ma'amala da wata mata kafin ya aure ta. Kuma wannan abun ya ce ba Annabi Muhammadu kaɗai ya yi ba, Annabi Isa ma ya yi. Ya yi ma'amala da wata mata, wata Mary Garland, ya yi amfani da ita kafin ya aure ta. Ya ce to kaga addinin Musulunci da addinin Kiristanci, yin ma'amala da mace kafin ka aure ta halal ne, saboda ga manya-manyan addinai, shugabannin addinai guda biyu su ma sun aikata hakan. Saboda haka wannan rubutu da Orlando ya sa almajiran Malam Zakzaki hafizahullah, bayan wata 3 da yin wannan da kuma gargaɗi da ɗaukan matakai na takardu, sai sa aka zartar da cewa su malam suka ce a yi muzaharori a dukkanin manyan biranen ƙasar nan domin a nuna rashin goyon bayanmu da ƙin yardanmu ga wannan cin mutunci da aka yi ma addinin Musulunci. Saboda haka sai kasance 'yan uwa a duk faɗin ƙasar nan ko a faɗin harkar nan sun fita garuruwa an yi muzahara ko ina. Kuma daga cikin abin da muzahara ta ƙunsa, ana so a ƙare muzahara a ofishin ita wannan jarida ta Punch Times, kuma son samu in an samu sauran kwafi nata kada a taɓa kowane da yadda kamfani ne yana buga jaridu daban-daban, amma in dai an samu ita wannan kwafin da ta yi, a fito da ita a ƙone ta. Haka kuma aka yi a ko'ina. To da yake musabbabin kamar da na faɗa yana da yawa. Sabab ɗin cewa a yi wannan ɓatancin kuma a yi ta kira a ƙi yin komai, kuma ya zama daga jaridar gwamnatin tarayya, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Abin shine su Yahudawa suna so su jaraba su ga cewa wai yaya imanin musulmi yake da Muhammadu Rasulullah. Muhammad wa suna na a 'yan a mutu in an taɓa annabi ya basu, in an taɓa mutuncin annabi sai dai a mutu. To sai ya kasance a ko'ina an yi an tashi lahiya. Sai ya kasance akwai wani gwamna a nan jihar, sunan shi Yohana John Madaki. Duk da na san lokacin sarkin gargajiya na lokacin ana irin barka da sallah na rana hawan bariki, jawabin da yake a lokacin sai ya sake mashi suna, yake cewa ai sunan shi a wannan Janaidu Yahaya Madawaki. To duk dai bambaɗa ne na sarakunan gargajiya. To shikenan sai kasance shi kuma bisa umarnin Babangida a lokacin yasa, don saboda gaskiyar zance gwamna arni a jihar musulmi wallahi ya yi kaɗan ya yi abin da yi. Ya Bahaushe ya ce in ka ji makaho ya ce ai wasan jiwa ya taka dutse. Saboda haka ya san cewa akwai goyon bayan gwamnatin tarayya kuma akwai goyon bayan Babangida, shi kuma Babangida yaron Yahudawa ne. Saboda haka sai ya kasance ya hito ya faɗa cewa wannan abin da aka yi Katsina in aka ƙara yin shi, bai ce duk da duk ba Katsina kawai aka yi ba, ko ina aka yi. Me yasa bai ce duk ƙasar ba? Me yasa kuma Babangida tun da shi ke da iko bai sa aka yi duk ƙasar ba? Sai diba inda dandazon musulmi suke, kuma suna ganin nan tasirin harka yake bunƙasuwa, nan yake ƙarfi, nan yake ƙara ɗaukaka. Suka ga cewa bari su jaraba. Sai gwamna ya ce in aka ƙara zanga-zanga irin wannan zai kama Malam Yakubu Yahaya ya je har gidan shi ya kama shi da hannun shi ya je da shi filin polo ya halbe shi. Jira da 'yan jaridu, Jamus ta fara faɗa saboda su ke ƙari ƙarfe 2, BBC ta faɗa. Lokacin da BBC ke faɗa sannan naje, ni sai naji wallahi kamar mafarki nake. Na ce ai ko kashe Malam Yakubu sai dai za a yi kashe-kashe kenan. Shikenan a da yake kamar da na faɗa akwai lauje cikin naɗi. Shikenan wannan mutum da ya faɗi haka sai su malam a lokacin watannin sun zo gab da azumi, sai malam suka zartar da cewa goron sallah da ake yi suna su za su zo su yi shi a nan Katsina. Za su zo su ja kunnen Madaki wannan ɓaramɓaramar da ya yi ya san ina yake.
Ya san da wa yake, ya san kuma shi wane ne, mai matsayinsa. Da malam suka zo suka ja kunnen Madaki, suka ce, da ma suka gama jawabi suka ce, "Make I take the way that you understand, make I take you, John. I know you no sabi grammar." Malam ya ce, "Bari in ɗauki hanyar da ka sani in ma bayani da Gwaranci, tun da ba Turanci ba ne." Malam ya ce, "Na san baka iya grammar, baka iya Turancin gaske ba, zan ma na broken." Ya ce, "Wannan state ɗin da aka kawo ka ba fa army barrack ba ce da za ka riƙa ba da umarni kawai a bi. Wannan da kake gani yana rubutu, ya kawo ma fayil ka sa hannu, shi ake ce ma sakatare, ba ORC ba ne a barikin soja. Saboda ka san inda kake, nan cikin dandazon musulmi kike, kuma kai arne ne. Idan da musulunci ake, ko mai saran ciyawa dokin Madakin Katsina baka isa ka yi ba." Malam dai sun yi taking the way that he understand, kuma sun ja kunnen shi. Dan ya yi magana da wani yake cewa kai, shi tun da yake bai taɓa ganin inda aka ci mai mutunci kamar yadda Malam Ibrahim Zakzaky mai ba. Ya ce yana aka ce Ibrahim Ya ce wallahi duk inda ya ji an ce Ibrahim Alzakzaky sai gaban shi ya faɗi. Maza maganin maza. Saboda haka wannan shine sababin da ya sa da malam suka zo suka ja kunne, sai daga ƙarshen lecture da ake kira jan kunnen Madaki, wadda aka yi ta a masallacin Juma'a, malam ya ce, "To kuma kai canka, idan ka ce tashin hankalin addini, za a yi gagarumin tashin hankalin addini Juma'a mai zuwa, in ka isa ka hana." Ya ce, "Kaucanka ba za ka samu gudunmuwa daga ko'ina ba, za a hita daga ko'ina faɗin ƙasar nan a yi wannan muzahara, in kana da ƙarfi ka hana." Kuma malam suka kai ce ana gayyatan dukkan mai imani. Kuma Allah ya gasgata malam, Allah ya gasgata 'yan uwa, ya gasgata imanin 'yan uwa. 'Yan uwa sun yi hita, to ban san ma me zan ce ba, ɗango. An yi hita iyakai hitar da kake zato. Kuma 'yan uwa sun zo daga wurare daban-daban da niyyar cewa kare mutuncin Allah, manzan Allah bakin ransu. Akwai mutane daga Bauchi, akwai daga Taraba, akwai daga Lagos, akwai daga wurare daban-daban. Sun zo bakin ransu saboda kare manzan Allah.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad.
A haka Jan Madaki daga ubangidan shi ya samu taimakon mobile daga wurare daban-daban. Ba a awoyi sai ka ji yu, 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 sai a ce ga reinforcement daga Minna, yu, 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 reinforcement daga Lagos, yu, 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 reinforcement daga Sokoto. Haka aka cika garin Katsina gam da jami'an tsaro. Ga su nan tahe, mu ma ga mu nan tahe. Ba gudu ba ja da baya. Saboda haka gobe na ƙara matsowa, 'yan uwa na ƙara kusancin Allah. Sallar dare, zikiri, karatun Alƙur'ani da ban kwana da 'yan uwa. Na san 'yan uwa an riƙa bi gida-gida, to sai mun, wasu ma na sai mun haɗu aljanna. Haka kuma safiya ta yi, jami'an tsaro suka gama duk iya shirinsu, 'yan uwa kuma suka gama duk iya shirinsu. Sun sani, mun sani, sun san ba abin da zai hana muzaharar nan, mun san ba abin da zai hana su diran mana. Saboda haka ba tsoronsu muke ji ba, aikinsu suke. Mu ma kuma aikinmu muke, ba su isa su hana mu ba. Saboda haka yayin da Malam Yakubu ya gama firi huɗuba, na san malam ma na firi huɗuba ana cewa a rage caji, malam a rage caji, saboda 'yan uwa kabbara kawai ake. Aka gama, aka yi kabbara, aka hau titi. Ma'ana musabbabin wannan waƙi'a shine cin mutuncin Muhammadun Rasulullah. Salli ala Muhammad wa musabbabin hitar 'yan uwa kare martaban Muhammadun Rasulullah. Shi ya sa ma jagoran wannan muzahara Jagoran shi, shugaban shi ya buga mashi sitam na sunan cewa Malam Yakubu jagoran kare martaban Manzan Allah. Mu kuma almajiransu. Saboda haka Malam ya fita domin kare martaban Manzan Allah. Ta janibi kamar da na faɗa na bi shine Allah Ta'ala yana nufin ya cika hasken shi. Wannan harka, ‘yan uwa, mun an ce ‘yan uwa ku zo mu yi tawaye, muka ce mun yi tawaye da duk wani tsarin da ba na Allah ba. Aka ce ‘yan uwa ku zo mu yi mubaya'a, muka ce mun yi mubaya'a ga Sheikh Zakzaki. Lokacin ma Zakzaki ake cewa, za ka ji ana labbaika ya Zakzaki, wani ma ce ake zaki zaki, saboda mi a tahi a mutu kawai saboda Manzan Allah. Saboda haka sai ya zama 'yan uwa sun karɓa kiran malam. Kuma alhamdulillahi, duk faɗin harkar nan, dalilin da ya sa su Babangida suka sa experiment ɗin wannan abun ya zama nan, saboda nan ne mafi yawa, ban ce ba, da'irori mafi yawa, mafi girma, mafi yawan 'yan uwa Katsina na ciki. Kuma 'yan uwa da suke da sadaukarwa da baki ɗaya Katsina na ciki. To da aka ansa kira, sai Allah ɓangare guda da ya sa wannan waƙi'a ta faru ta muzahara shine Allah ya jaraba mu ya ga shin da gaske muke. Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum wasabirin. Wannan cewa kun yi bara'a, wannan cewa kun yi bara'a wala'a, sai na jaraba in ga shin da gaske kuke. Suwa za su yi haƙuri a ƙwama a yamutsa su tsaya. Sai ya zama Allah ya kawo wannan daga cikin sabab ɗin wannan muzahara shine a jaraba. Allah Ta'ala yana cewa alif lam mim ahasiban nasu an yatruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane za su ce sun imani ba a jarabe su ba? To Allah ya jarabci wanda suka gabace su, to kuma sai ya jarabe ku. Shi yasa Allah ya ce hunalika ibtiliyal mu'minina wa zulzulu zilzalan shadida. To a can hanancin tsefar an jaraba muminai, an kuma girgiza girgizawa. A tuna mun yi gudun hijira gidan wani buraza. Ka san yan uwan burazu da je ya so nama ya so waye, ni wallahi naman nan ji nike kamar ina cin bayan kalgo. Saboda ko ina jarabawa ta kai, kuma a haka aka ce mu hito mu je CPS mu ga wani irin halin yan uwa suke ciki. Saboda haka duk irin jarabawa da za a yi, ma'ana abin da nake ni a nan shine wancan musabbabi na cin mutuncin Manzon Allah shine musabbabin hitowa wannan muzahara. Lokaci guda ta janibin Allah alkawali ne sai ya jarabe mu dan ya ga su ake yi da gaske. An yi ruwan tear gas, na san ko yan uwa da sukan ce ba amfani da live bullet ba, an yi amfani da live bullet amma ba a halbi yan uwa ba. Allah ya ji kan Malam Abdulrashidu direba, ya jaddada mashi rahama, ya haɗa shi da Manzan rahama. Kariyar da ya ba Manzan Allah, Allah ya sa ya ci ribar ta lahira. Lokacin da muke an sanya ni mota da ni da Abdullahi Salihu, ni ina mota Abdulrashidu, ni da shi gaba da lasifikoki muna ba da slogan. Shi kuma Abdullahi suna bayan mu, su ma a cikin motar wani ɗan uwa suna ba da slogan. A lokacin da duka yayi duka, ga 'yan uwa nan kwance fulallu, aka ce me abin yi? Na ce Abdulrashidu ya taka mota, da ya taka suka fashe, to sun yi amfani da live bullet. Sai sun auna Abdulrashidu su halbe shi, sai ka ji bullet ɗin ya dake kan motar daram sai sama. Wannan mun tabbata kariya Allah ce. To duk irin abin da ake gani an gani, kuma musabbabin wannan shine Allah ya ga su wa ke yi da gaske, su waye suka amsa kiran nan da gaske. To muna fata yadda 'yan uwa a wancan lokaci aka samu sabati, aka samu tabbata, muna fata Allah ya tabbatar da mu har ƙarshen rayuwa. Lalle 'yan uwa sun ga jarabawa. Ya kai ma misali waɗanda mu inda muke a GRA, ba a awa 3 ba a hito da 'yan uwa sun suma ba saboda tsananin zafi. Kuma 'yan uwa inda suke zanne an raba ne, rabi suna tsaye, bayan awa 2 su zanna, biyu su tsaya. Kuma a haka na tsayin wani ya faɗi, wani kuma na zannan ya faɗi.
Amma a hakan lokaci guda kuma cikin dare ana faɗuwa ana buga wa mutanen da suke buɗewa, ga mutum kwance amma wani yana tsaye yana sallah. Kuma irin wannan tsananin zaka ga ɗan uwa ya riƙe tasbaha mai dubu yana zikiri. Wannan zikirin da kuma kusanci da Allah da addu'o'in da 'yan uwa suka yi ta yi ya taimaka ma 'yan uwa wajen samun sabati da fuskantar duk wani bala'in da zai je dawo. Allah ya gaskata 'yan uwa. Akwai lokacin da wani tsanani ya tsanani, tsanani ya tsanani, akai akai su buɗe, ga 'yan uwa na su ma, sai aka ce a zikiri, aka ci gaba da hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi illallah. Sai ga 'yan sanda da gudu suka ce dan Allah a bari, police station ɗin ke girgizawa, mu ba mu ji ba.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد.
Haka 'yan uwa suka rayu a takure amma cikin izza, walillahi izzatun walil rasulihi walil mu'minin. A cikin izza, ɗan sanda na ɗarɗar, DPO na ɗarɗar, kwamishina na ɗarɗar. Mantawa wannan Bakori ya shigo yana izgili nan GRA, yana ce aini ya shigo da shi da DPO ɗin GRA ne. Ah, wai kai har ma ruwa kake basu? Eh, wai kai har ma wanka kake bari su yi? Eh, yana to yana ɗan kusowa kusa a ba Zakariya na ba Zakariya namu, ba Zakariya Sufi ya haka yana zowa gab da shi da ya wuf ya jawo shi ya koma ya ja ba sai buge bango ya faɗi su ma. Wanda gaskiya wanda Zakariya so ya jawo shi ya shigo, kuma wallahi bari kisan ɗin mu ga tsiyar mutum. To saboda haka 'yan uwa sun rayu a cikin izza da ganin cewa wannan abun da muke duk cikin tsananin nan to muna son shi. A haka ta ƙarata aka kama 'yan uwa ranar tafiya da 'yan uwa. A Allah na cewa wai yana wata magana da ke sulasulan wa agalalan wasa ira. To ran nan da muka je airport, ina kusa da malam ce kai wannan laga ta malam ba suna siffanta kiyama ba ne, saboda duk wanda ka gani hannun shi tarin can can ne iyaka ganin kyal jami'an tsaro kuma kowa akwai, akwai soja, akwai migration, kowa ya zo, kuma runduna iyaka ganin ka. A hakan yan uwa suka zo sabko da izza suna kabbara, aka ɗaɗɗaure su a cikin jirgi, aka yi cikin mota, aka yi salloli, aka ɗauki yan uwa zuwa Cross River, Port Harcourt da kuma Benin. Mu muna cikin wanda aka ce Port Harcourt tare da 'yan uwa, ga sunan ma ina gani a gabana, ga Malam Kabir nan a workshop ɗinmu ɗaya, akwai Abdulrashidu ɗan Bedi yanzu ba shi ma har kai tasal ɗinmu ɗaya, akwai kuma 'yan uwan da muka zanna Port Harcourt guda biyu ba su a duniya, Allah ya haɗa su da manzan Allah. Akwai Baba Ali, mun zanna da shi Port Harcourt, yanzu yana can, muna fata yana tare da annabin rahama. Akwai kuma Malam Aba Huraira, mun zanna tare da shi a Port Harcourt, shi ma yana can, Allah ya sa yana tare da manzon Allah. Mu kuma ƙarshen mu in ya zo, Allah ka sa ƙarshen mu shahada ce, kuma Allah ka tabbatar da mu komin tsanani komin wahala. Assalamu alaikum warahmatullahi.